إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka masu kallon da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, muna ƙara mana gaisuwa ta addinin Musulunci har yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda wancan satin muka tattauna cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala akan wasu hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi wa bawa dan mutum ya zama ya samu kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, amincewa da dukkan hukuncin Allah, yadda da dukkan hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan kuma mutum ya yadda abin da Allah ya umurce shi, ya yi ƙoƙari wajen zartar da abin da aka umurce shi, abin da aka hane shi, ya yi ƙoƙarin nisantan abin da aka hane shi. Kuma aka ba da misalai da abubuwa guda biyu. Ɗaya daga cikinsu misali akan sallah, umarni ne na Allah ta'ala a yi sallah, to mutum ya yadda da adalcin Allah da kuma ihsanin Allah da ya sa wa bayi su yi sallah, da kuma fa'idar da mutum zai samu idan ya yi sallah din. Sannan bayan wannan ɓangaren abin da Allah ya haramta, muka tattauna gwargwadon abin da Allah ya ga dama dan sama na karatu akan abin da shafi riba, hukuncin riba daidai gwargwado, da kuma ainihin wasu hikimomi da za mu iya zakulowa cikin haramtawa bayi cin riba, har zuwa ƙarshen abin da Allah ya ga dama muka tattauna a wancan satin. Yau insha Allahul Karim, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, da yaddansa da amincewansa, yan uwa, abin da za mu tattauna a yau shine kyakkyawan mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala wajen yadda da kuma gamsuwa da haƙuri da abin da Allah ta'ala ya kaddara wa bawa wanda shi din baya so. Na ce shi wanda shi din baya so saboda kusan dukkanmu kaddara mai kyau muna santa, kuma ma in ka an ce kaddarar Allah ta faɗawa ne, to ba a maganan ɓangaren dama, sau da yawa ɓangaren hagu ake tunani ko yaushe. Ba a taɓa tunanin cewa jarabawa in ta zo takan zo ta dama ko takan zo ta hagu ba. In aka ce wane ya shiga cikin jarabawa, to akan yi tunanin ya shiga cikin talauci, ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin arkane, ya shiga cikin halin rashin lafiya, abun da baya so ya same shi, wanda ba haka ba ne. Da dukka guda biyu, da ɓangaren dama abin da mutum ke so da abin da mutum baya so, dukkan su jarabawa ne, kuma dukkan su kaddarori ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilayna turja'una. Kowa zai mutu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan za mu jarabce ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, da abin da kuke so da abin da ba kwa so, da alkhairi da kuma ainihin kishiyar alkhairi, za mu jarraba ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal jarabawa ta ɓangaren dama, ta ɓangaren abin da mutum ke so, so da yawa mutane sun fi faɗuwa a wannan gurin, ba su sani ba ne. Amma ta ɓangaren hagu, ɓangaren abin da ba a so, waɗanda za suka ci jarabawan a wannan ɓangaren kusan sun ɗan fi ɗarawa, sun ɗan fi yawa sama da waɗanda suka ci jarabawa a ɓangaren dama. Dan abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa shine abun nan, al'amarin mumini na da ban sha'awa, yana da ban mamaki. Komai dukkan rayuwar mumini gaba ɗaya alkhairi ne, in ji manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ɓangarorin guda biyu da kowa ka gan shi a cikin rayuwa, ko yana dama ne ko yana hagu ne. Na farko, in asabatu sarra shakara fa kana khairan la. Idan jarabawa ta zo masa ta abin da yake so da farin ciki, to sai ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya wa Allah ta bangarori guda hudun nan. Na farko, amincewa da cewa baka samu wannan abin da ka samu din ba sai da yaddan Allah. Wannan ni'imar da ta riske ka sai da yaddan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ya ce: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Babu wata ni'ima da za ta same ku face daga Allah take. Mutum ya ji wa ransa wannan ni'imar, ko da wani ya masa jagaba, ya shiga gaba, an tattauna, an je duk abin da aka yi baki ɗaya, sai ni'imar ta iso, to ya gane cewa sai da Allah ya amince ni'imar ta iso.
Domin duk ƙoƙarin da aka yi wajen ni'imar ta iso ga mutum, ba mamaki akwai waɗanda suka yi ƙoƙari sosai sama da ƙoƙarin da wani ya maka, sama da kai yadda ka yi ƙoƙari wajen ni'imar ta iso kanka, amma wani ya tama ka a irin wannan ƙoƙarin a ni'imomin da ba su kai ma wannan ni'imar ta iso gare ka ba, amma ni'imar bata isa gare shi ba. Kai kuma ƙoƙarin da kai ko ƙoƙarin da wani ya yi bai kai na wancan ɗin ba, amma duk da haka ni'imar ta iso zuwa gare ka. Saboda haka mutum na farko, in ni'ima ta same shi, ya ji wa kansa cewa wannan ni'imar daga Allah take. Na biyu, ya furta cewa Allah ya masa ni'ima, ya furta da bakinsa cewa Allah ya masa ni'ima. Kar jama'a su zo suna surutai, suna maganganu, suna faɗan matsaloli, a yayin da shi ya gane shi baya cikin matsalar, amma ya shiga cikinsu yana ƙarawa taron masu zagin Allah abun nan yawa na cewa Allah ya sa su cikin matsaloli. Ba haka ake yi ba. Kai in baka cikin matsala ka suna magana, to sai ka ba su bayan cewa ni kan alhamdulillah, wannan matsalar da ake ta magana akai ni ba na cikin ta. Wayanda suke cikin matsalar ma ina fatan Allah ta'ala ya fidda su. Dan Allah ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka, ka ba da labari akan wannan. Na uku, mutum ya futta godiya, kalmar godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala saboda ni'imar da ya masa. Dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan ni'ima ta samu mutum ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Godiya da yabo da jinjina maras iyaka su ƙara tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wadda da ni'imarsa ce dukkan abin da ake so ke tabbata. Kuma wannan su ne kalmomin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya faɗi a cikin suratul Ibrahima, wadda kusan suratul Ibrahima mafi rinjayen abin take karantarwa shine godiya da godiya wa ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala. Yace alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya bani bayan na riga da na girma, shekaru sun dan matsa, Allah ta'ala ya bani manyan mutane guda biyu, Isma'ila a matsayin annabin Allah, Ishaqa a matsayin annabin Allah. Kuma Annabi Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya samu jika a matsayin annabin Allah, shine Annabi Yaqub alayhi salatu wasalam. Allah ya ce wa wahabna lahu Yaqub wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Mun bashi Annabi Ishaqa a matsayin da, muka bashi Annabi Yaqub a matsayin dori, shine a matsayin jika, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan na huɗu daga cikin abin da Allah ke buƙata idan Allah ya ba mutum ni'ima shine sarrafa ni'imar yadda Allah ke bukatan ka sarrafa ta. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya baka, to yana jiran ka ka sa ni'imar, ka sarrafa ni'imar yadda Allah ke bukatan ka sarrafa. To idan mutum yayi wa Allah godiya ta wannan bangarori din, yayi wa Allah shukur ta wannan bangarori din, ya cika abin da manzon Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama cewa in asabatu sarra shakara fakana khairan lahu. Ya samu cika da ka'idar da in Allah ya yarda ayar da ke cikin suratul Ibrahim za ta ba da bayani a kansa, shine ainihin Allah ta'ala ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ta'ala ya ba da shela, ya ba da sanarwa cewa la in shakartum, wallahi in kun gode mun, la azidannakum, wallahi zan kara muku. Haka Allah ta'ala ya ce in kun gode. Kun ga sai da ya kawo lamun wasu alil qasami har zuwa guda guri biyu. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, tabbas wallahi in kun gode, wallahi tabbas zan kara muku. Ya kawo nuna taukidi, lallai zan kara muku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Cika wa'annan sharuɗa guda huɗu, kamar yadda Malam Usaimin rahmatullahi alaihi ke ba da bayani a cikin littafinsa Makarimul Akhlaq, yana ba da bayani akan cewa wannan guda hudun idan mutum ya cika, in Allah ya yarda, Allah zai kara masa ni'iman insha Allahul karim. Allah ka kara mana ni'imomi, ka ba mu ikon godiya gare ka akan ni'imomin da ka mana. Na biyu, ɓangare na biyu shine in asabathu darra, idan abin da mutum baya so ya same shi, ranka ya ɓaci, abubuwa suka zo bayan da kake buƙata ba, abubuwa suka dagule, suka cije, kai kai kai, abubuwa su tafi suka ƙi, komai da komai ya riga ya kame, ya cije sosai, ka nemo dukkan wata filaya da za ka kwakwance abubuwan su gudana yadda ya kamata, amma Allah ya ƙi yadda abubuwan su gudana. Sabara, to kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, ka jure, ka yi haƙuri sosai. Wannan haƙurin fa kana khairan lahu, haƙurin zai zama mutum alkhairi insha Allahul karim. Annabawa da yawa waɗanda su suka fi kowa matsayi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya jarraba su ta ɓangaren hagu, ta ɓangaren abin da ba a so, amma juriya da suka yi da haƙuri da suka yi har ta kai ga matsayin Allah ya sanya sunayensu da labaransu cikin Qur'ani ana karantawa a duniya gaba ɗaya, ana cewa su ayi koyi da su, ana cewa ayi koyi da su, ana cewa ayi koyi da su. Babban abin da ya kawo mu kan wannan hadisi mai albarka shine gamsuwa da yadda da cewa idan Allah ya jarraba mutum da abin da baya so, to mutum ya haƙuri, mutum ya gamsu akwai wata hikima a ƙasa. E ba Allah baya abu babu dalili, babu.
Baya abu babu dalili, baya abu babu dalili. Yanzu mutum ne da ɗansa, ka sa shi a hanyar da zai koyi sana'a. Wanda yake koyon sana'a a gun sannan ya ɗora shi akan hanyar da zai sha wahala kafin ya samu sana'ar. Kai ka fahimci in yaron ya jure, ya daure, ya yi haƙuri da halin ubangidan nan nasa, to ƙarshe in Allah ya yarda zai yi dariya, zai yi dariya. A lokacin da yaron nan ke cikin wannan hali, kana son ya fahimci cewa sansa ya sa kake masa haka. To in ya zan tsakaninmu da 'ya'yanmu muna da buƙatar su fahimci haka, to ina tsakaninmu da mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala? Duk abin da Allah ya sanya mu akai ta jarabawa, to mu ji wa kanmu cewa imma na farko, imma mun tsokani Allah Tabaraka wa ta'ala ne, Allah ta'ala ya sanya mu cikin wannan matsalar, yana buƙatar lalle mu janye daga wannan tsokanar tasa da muka yi, shi kuma ya janye daga wancan matsalar da ya samu. Imma kuma jarabawa ce ta rayuwa da ya samu a ciki, tanadi ne da kintsi da yake wa bawa domin samun nasara a gaba. Irin abin da ake ce masa ja da baya ga rago shirin faɗa ne. In matsala ta samu mutum, abin da Allah ke buƙata shi ne abubuwa guda uku. Allah ce na farko mudibi na ilaihi wattaquhu wa aqimus salata, abubuwa guda huɗu, wala takunu minal mushrikin. Wato abubuwa guda uku umunni ne, abubuwa abu guda ɗaya hani ne. Na farko munibina ilaihi, mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, amincewa da cewa wannan matsalar da na shiga ciki da sanin Allah na shiga cikin matsalar. Na biyu, ya san za a shiga cikin matsalar. Na uku, ya shirya wa a shiga cikin matsalar. Na huɗu, akwai sakamako da Allah ya ajiye ga ni idan na yi haƙuri da wannan matsalar. Na biyar, Allah ta'ala ya ce ya sanya wa komai da komai iyaka lokacinsa, iyaka lokacinsa. Wayannan abubuwa guda biyar ɗin, duk lokacin da na shiga cikin matsala in ji wa kaina suna tafiya tare da ni. Ba wai an fi ƙarfin Allah ba ne aka ɗora ni akan wannan, ba kuma ainihin ne ɗin wato Allah baya sona ba ne ya sanya ni cikin wannan matsalar, duk ba haka ba ne. Saboda ka mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsugunawa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, jinjina masa da gode masa, da ka ɗauki kalmar da manzon Allah yake cewa alhamdulillahi ala kulli halin. Sannan bayan kayi wannan munibi na ilaihi, na biyu wattaquhu, kiyaye dokokinsa. Kar matsala ta sa mutum ya ji ya kamata ya saki layi, ya sauka daga shoulder ya fada lambatu wajen neman fita daga cikin matsalar. Ba haka ba ne. A abin da muka faɗa a baya, idan yan uwa ba su manta ba, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke kwance matsalar. Yanda shi kaɗai ya saka cikin matsalar ba tare da ya nemi shawarar ka ba ko ya nemi shawarar wani ba, ya sanya ka ko ya sanya cikin matsalar, to banda shi ba mai fidda ni daga cikin matsalar. Kaucewa da fita daga cikin inda ya saka, daga fita daga cikin abin da ya tsara maka na fita daga cikin matsala, tsarin da ya tsara maka na bin sababi, kana ganin sababin ya yi tsauri ba za ka iya bin wannan ba, gara ka fita daga layi, gara ka fada cikin hanyoyin da Allah bai yadda ba. To za ka iya fadawa cikin wancan hanyoyin don fita daga cikin matsalar. Shi kuma watakila ba yanzu ya yi niyan fidda kai daga cikin matsalan ba, duka gama bindin bindin ɗinka ka sake dawowa, kuma laifukan can suna nan saboda shiga cikin haramun da kai yana jiran ka da su a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Kokari da wahala ta hanyar haramun dan fita daga cikin matsala ba su za su sa Allah ya fidda kai daga cikin matsala ko ya fidda ni daga cikin matsala ba. Saboda ka komawa zuwa gare shi, kiyaye dokokinsa. Na uku, wa aqimu salata, tsaye da sallah. Yawan damuwa da sallah na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama yana tare da mutum wajen agazawa mutum, wajen taimakawa mutum, wajen koran matsala a cikin rayuwarsa. Dan a darasinmu na baya, idan yan uwa ba su manta ba, lokacin da muke magana akan sallah, Allah ta'ala ya ce wa yi wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah ta hanyar haƙuri, ta hanyar tsaye da sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala, ya ku masu imani, ku nemi agajin Allah ta hanyar haƙuri da hanyar da tsaye da sallah. Saboda me? Inna Allaha ma'as sabirin. Ya kawo alif da tashi da kisra ƙasa. Allah ce inna Allaha, tabbas, haƙiƙa, lallai, da'ir, babu makawa, babu kokwanto, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. Babu wanda ya haƙuri, ya jure, ya haƙuri ɗin, ya yadda akwai sakamako duniya har lahira na haƙurin, face wallahi sai da ya samu sakamakon haƙurin nan nasa. Allah ba zai zub da kai ba, Allah ba zai jefar da kai ba, ba zai jefar da kai ba, ba.
Ba zai jefar da kai ba. Saboda haka munibina ilaihim wattaquhu wa aqimus salata, guda uku kenan umarnin. Na huɗu, wala takunu minal mushrikina, kar mutum ya yadda ya zama cikin mushrikai. Dan matsala ta samu, mutum ya bi hanyoyi daban-daban na zuwa gurin bokaye, na zuwa gurin masu sihiri, na zuwa gurin yan cultism, wai dan yana neman ya samu hutu. Hutu sai Allah ya ga dama ka huta. Idan Allah bai ga daman ka huta ba, haka za ka kare duk gaba ɗaya ka koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ba tare da ka huta din ba. Nawa ne suka bi hanyoyin da suka ga dama na su huta, suka shekara 60 suna neman hanyoyin hutu, amma Allah bai ga dama sun mallaki hatta abin da za su iya sanyawa a bakin su ba, bai ga daman su huta ba. Saboda haka mutum ya tsaya ya bi dokokin Allah. In mun kiyaye wa'annan abubuwa guda uku da kuma nisantan abu guda nan da Allah ta'ala ya ba da bayani, in Allah ya yarda ko matsala ta zo za ta tafi insha Allahul karim. Allah tabaraka wa ta'ala zai maganin ta. Mu gamsu da abin da Allah ya kaddara mana. Tabbas dan adam ba ya son matsala a rayuwarsa. Kuma in wani ma ya zo ce shi yana son ya samu matsala a cikin rayuwarsa, to ba mamaki a tunanin wata kila yana da 'yan matsaloli shi kan zaɓi kwakwalwansa. Ba wanda yake son ya samu matsala a rayuwarsa, babu wannan, babu wannan, tabbas babu wannan, babu wannan. Allah ta'ala ce wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka gaya musu, walau kuntu alamul ghaib lastakthartu min alkhairi wa ma masani su. Da na san gaibi, da na ƙara alkhairai masu yawa sama da wanda na yi, sannan bayan wannan kuma ma masaniyar su, da wani abun bacin rai bai same ni ba. Ashe abubuwan bacin rai da yawan gaske sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙin Uhudu. Yana ji yana gani aka jefe shi, aka fasa masa goshinsa mai albarka, ya faɗi, jininsa mai daraja ta zuba a ƙasa, haƙoransa ruba'iyansa suka karye, ya faɗi ya suma. Inda ya san gaibi da wannan abun bai same shi ba sallallahu ta'ala alaihi. Ashe abun da baya so ya taba samun sa a rayuwa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To kaga irin wannan, in har shi annabin shi ma abin ya same shi, bare ni bare kai ya dan uwa. Saboda haka sai mutum ya fahimci cewa babu shakka kowa da ka gan shi a rayuwa babu wanda yake son ya samu kansa cikin matsala, babu shi a cikin rayuwarsa, babu shi, babu shi, babu shi. Ba mai son rashin lafiya, kowa na son ya zama yana cikin halin lafiya, cikin halin ƙoshin lafiya. Ba mai son zama cikin talauci, cikin talauci, cikin fatara da tsiya, ba mai son wannan a cikin rayuwarsa. Kowa na son ya ga yana murza 'yan abubuwa a hannunsa, aƙalla a ce ya fi ƙarfin abin da zai ci a cikin rayuwarsa, ya fi ƙarfin abin da zai ɗauki nauyin magani na gidansa, ya fi ƙarfin abin da zai biya kuɗin makarantar yaransa. Wato wannan dai daruratul hayat ne ya zama ya fi ƙarfin su. Dan adam na son wannan ƙwarai da gaske. In ka ga bai samu biyan buƙata ta wannan ba, san sa ba ne, jarabawa ce ta zo daga Allah tabaraka wa ta'ala. Dan adam baya son matsala cikin rayuwarsa. Duk wani dan adam mai hankali baya son zama cikin jahilci, saboda munin jahilci ma yasa ba mai son a ce masa jahili. Dan kaga in mutum bai da lafiya, in aka ce masa marasa lafiya zai ce na'am, kuma za a gaida shi kuma a masa addu'a Allah ya fidda kai baka lafiya, ya ce amin. In an ga wani cikin talauci, in aka ce masa talaka zai ce na'am, in aka ce masa Allah ya fidda kai cikin talauci zai ce amin. Amma duk yadda mutum ya kai ga jahilci, ko da a duniyan nan gaba ɗaya shine lamban da ya fi kowa, shine lamban sama na jahilci a serial number, ba jahilin farko kamar sa. In ka ce masa jahili, faɗa za ku yi, faɗa za ku yi. To kaga kenan ashe ɗan adam baya son jahilci, baya son jahilci a cikin rayuwarsa, bai son kuma wani ya masa wauta a cikin rayuwarsa. To kenan ana da buƙatan idan mutum ya haɗu da matsala a cikin rayuwarsa, ya gane, ya yi haƙuri, ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi mu'amala da Allah da yadda da haƙuri da abin da Allah ya hukunta masa. Shi Allah tabaraka wa ta'ala yana da hikima a komai nasa. Babu abin da Allah ya taɓa yi babu hikima a ciki, babu shi. Komai da kaga Allah ya yi shi, ya yi shi da hikima a cikinsa. Idan ya hana ka abubuwa yanzu, ba mamaki akwai wasu hikimomi da Allah ya aje ka akan wannan. Ka dubi rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah na da buƙatan bayan ya bashi annabta, ya bashi manzanci, yana buƙatan kuma ya haɗa masa da mulki. Zama mai mulki kaɗai, mutum ba zai iya samu ya yi mulki yadda ya kamata ba, sai ya biyo matakai daban-daban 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 daban, tun daga ƙasa ya bi hanyoyin da ya san abubuwa suke samun matsaloli har ya haura kan matakin mulki. To a wannan lokacin in bai warware matsalolin baya ba, a ce da gangan yayi. Amma duk mutumin da bai san waɗannan matsalolin na ƙasa ba ya zai hau kan mulki, to ƙarshe in ya muku ɓanna ma sai ku bashi uzuri, saboda bai san zafin mulki ba, bai san ainihin zafin talakawa ba, bai san matsalar da suke ciki ba, bai san rayuwarsu ba, bai san rayuwarsu ba.
To wannan ya sanya tun daga farko Allah alhakimu ya ɗauki Annabi Yusuf ya jefa cikin rijiya, ya raba shi da iyayensa, ya dinga tambulin, ya dinga shiga cikin dunguran rayuwa daban-daban, ya shiga fursuna, ya shiga ina ne, ya shiga ina ne, ya shiga rigimar mata iri-iri daban-daban, har ƙarshe ya ci jarabawa a nan duniya. Allah ta'ala ya bashi mulki, ya zama gashi ya zama mai mulki. Wato wani abu a cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ayar farko da ta fara magana kan Annabi Yusuf a cikin suratul Yusuf din, bayan maganan da yawa babansa, baban da ya tashi bashi amsa ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka hakimun alim. Yace inna rabbaka, lalle Ubangiji mahalicinka, hakimun, gwani ne, mai hikima ne, alimun, masani ne. Hanyar da Allah ta'ala zai bi da kai wajen cika maka wa'yancan ni'imomin da ya cika wa babanka da iyayenka Ishaqa da Ibrahima, akwai hanyoyi da yawan gaske da Allah zai bi da kai ta wannan hanyar don ka samu wancan. Duk matsalar da Allah ya jefa ka ciki, inna rabbaka hakimun, akwai hikima a ciki, alimun, kuma Allah ta'ala mai cikakken sani ne, ya san abin da ya sa yi wannan. Bayan an gama duk gwagwarmaya an ƙare, yanzu ga Annabi Yusuf da iyayensa sun zo, iyayen sun zo sun same shi a fada. Lokacin ya zama babban sarki sosai, ya zama sarki sosai. Allah ta'ala ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujadan wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sai ce me? Sai ce shi Allah innahu, haƙiƙa shi Allah huwal alimul hakim, shine masani, shine mai hikima. An rufe kissan Annabi Yusuf da maganan ilimi da maganan hikima. An fara kissar da maganan ilimi da maganan hikima. Wai me yasa aka biyo da Annabi Yusuf cikin wancan rigingimun, ya riƙa tasowa, ya riƙa isowa, ya riƙa kaza da kaza, ya riƙa samun kansa cikin matsaloli iri-iri daban-daban, har ya zo wannan matakin? Dan ka gane wanda ya biyo da shi kan wannan wancan matsayin har ya zo nan gurin, shi Allah ne, shine al'alimu, mai cikakken sani, alhakimu, gwani, mai cikakken hikima. Hikimar sa aka biyo da shi cikin wannan halin. Ba mamaki matsalolin da ke takawa a yanzu daban-daban daban a cikin rayuwa, ka gama wancan, wancan matsalar ta zo, ka gama wancan, wancan matsalar ta zo. Akwai wani ajiya da wata ajiya da Allah ya ma a gaba, in ma a nan duniya, in ma a lahira. Lalle abun baya tafiya kawai wai shiru, wai ba dalili. Allah baya haka tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala baya haka. Kuma wasu daga cikin mutane sukan zargi hatta hukuncin da Allah ya yi a cikin littafinsa. Idan karatun nasara ya musu yawa, to sai su dinga samun ƙaiƙayi kan hukunce-hukuncen Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu matan su tuhumci Allah tabaraka wa ta'ala da tsarin da ya yi na gado, su ce me yasa Allah zai yi haka. Wasu matan su tuhumci Allah tabaraka wa ta'ala akan da ya ba wa maza dama su auri mata biyu ko uku ko huɗu, me yasa kuma ba a ba wa maza mata daman su ma su yi irin wannan ba? Da yawa sun tuhumci dokokin Allah, wannan kaddarar da Allah ya sa wa mata a haka, sun tuhumci shi da wannan da yawan gaske. Kuma ana nan ana surutu akan wannan surutai masu yawan gaske. Amma dai kafin Allah ta'ala ya fara ma raban gado a cikin suratul Nisa'i, sai da ya kawo magana inna Allaha kana aliman hakima, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ce inna Allaha, haƙiƙa Allah, kana aliman, masani ne, hakiman, kuma gwani ne. Wannan rabon gadon da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin Ƙur'ani shi ya hana rigima da yawan gaske ta riƙa faruwa tsakanin maza da mata wajen gadon iyayensu ko kuma gadon wanda za su gada da sauransu baki ɗaya. Ka dubi duniyar al'ummar da babu wannan dokar a cikinsu, ba maganan gado a cikinsu, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Matsalolin da muke kallo a yanzu tsakanin 'ya'ya da iyaye kan wasu abubuwa, a wasu guraren ya ninninka wannan, saboda a wancan gurin ba maganan dokar gado a tsakani.
Wannan ya sanya zaka ji ana ta kashe 'ya'ya, ana ta kashe iyaye, ana ta kashe mutane da yawan gaske, kuma kowa ya kashe wani, ya kashe wani saboda shi kaɗai ya yi gado. Amma mu da Allah ya sa wannan dokar tsakani, sai kowa ya yi haƙuri, sai kowa ya mai da lamari zuwa ga Allah, saboda akwai hikima cikin wannan aikin. Yanzu mace ce take da ɓangarori guda biyu a rayuwanta, yayin da shi namiji ɓangare ɗaya yake da shi. Ɓangare ɗaya kawai shine ya gado ta gurin babansa, ya gaji babansa ko ya gaji iyayensa. Ita ko mace tana gadon iyayenta, tana gadon mijinta, an raba gida biyu. Na biyu, shi namiji abin da ya gada a gurin iyayensa kashewa zai yi akan wasu. Ita ko abin ta gada a gurin iyayenta da gurin mijinta ba za ta kashe su ba a kan kanta, sai dai ta kashe su wajen kwalliya ko wajen wasu abubuwa daban-daban wanda ba zaruratul hayat ba ne. Domin ita ɓangarori guda uku suke ɗaukar nauyinta. Iyayenta su ɗauki nauyinta idan kafin ta yi aure, mijinta ya ɗauki nauyinta bayan ta yi aure, ‘ya'yanta su ɗauki nauyinta in ta riga ta tsufa. Saboda haka babu inda take da kashe kuɗi a hannunta. In ka ga wataƙila ‘ya'yanta ba su ɗauki nauyinta ba, ba maki Allah bai kaddara mata samun ‘ya'yan ba ne. To amma duk da haka ‘yan uwanta, yayyu da ƙanne, sai ga sun tallafa mata, saboda a lokacin nauyinta ya koma kansu a wannan lokacin. A yayin da shi namiji ko da bai da komai, dole ya fita ya je gwagwarmaya, ya je ya samo abin da zai ciyar da iyayensa, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da kowa da kowa nasa. Wannan kaddarar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa su mata akan su raba a haka, a raba a haka, akwai hikima babba ƙwarai da gaske. Dan inda ɗan adam ne za a bashi dama ya yi hukunci, to ba mamaki da ya nemi su maza ɗin su samu kashi 10, mata su samu kashi 1, ko su samu kashi 7, mata su samu kashi 2, ko su samu kashi 5, mata su samu kashi 1. Amma Allah sai ya ce a'a, ba za a yi haka ba, a raba gida biyu, maza su ɗauki kashi 2, mace ta ɗauki kashi 1. Babu shakka Allah alhakimu ne, babu shakka Allah al'alimu ne, babu shakka Allah gwani ne, babu shakka duk hukuncin da Allah yi ta kaddara, kaddara ta abin da ake so da wanda ba a so, akwai hikima mai girman gaske a cikin wannan. Yan uwa masu albarka, a yau ana muka zo ƙarshen wannan darasi mai albarka cikin gida da amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana sakamako mai gwabin gaske, mai ƙarfin gaske a wannan aiki da muke yi. Wannan tasha ta Sunna TV, Allah ya ƙara ƙarfafanta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata albarka, ma'aikatanta Allah ya musu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.